Kwankwasiyar ma da ake, an ware 'yan gidan Kwankwasa daban, an ware wayanda suke son Abba daban. Wayannan 'yan an takura Abba babu sukuni, an ce tsaya da kafarka, ya ce a batta. Duk da ni na faɗa, tun da ni ba ɗan jam'iyyar su bane, na faɗa ba laifi ne ba.
Amma cewa yayi cin fuska ne faɗan rana.
A'a, ai wannan ta 'yan jam'iyyar sa yake gaya saboda shi suna tsoron Kwankwaso. Ni kwan na tsoron sa ne. Tsaya da kafarka Abba, idan gurguwa ce ka girgije ta, ka tsaya gyam, gwamna ne kai. Wa nake tsoro ni? Ni abin da nake gaya maka, ka san komai goyon bayan mutum, komai taimakon da mutum ya yi, da karen da ka rabu da shi kuma ya zama ɗan iska, sai zagi.
Haka siyasa
Haka tsarin mai ke. Daga inda yau ka daina mu'amala da mutum ka koma wani guri, da kuma sai ka ce wannan mutum ai bai da amfani. Haka tsarin mu yake. Yanzu su abin da suke gani, Madakin Gini bai da amfani, Kawu Sumaila bai da amfani, ko yan majalisar da suka wanda ma ba su fito ba suna da yawa, ba su da amfani. Wanda aka ce an sa musu jan biro suna da yawa, da an ce ba su da amfani. Sakataren gwamnati bai da amfani, da gwal bai da amfani. Duk wayannan wayanda suka fita ba su da amfani, an dakatar, dama suke da ita. To wannan ita nake cewa ita ce alamar nasararmu. Kuma abin da nake faɗa shine, mu muna ganin laifinsu suna yin ɓari, sai nake daɗa gaya wa mutanenmu, mu kuma mu ma sai mun daɗa haɗa kanmu, kada mu fito da rigima ta cikin gida, domin rigimar ce ta kawo ƙofa har waɗannan mutanen suka fita suka je suka mara mutumin da baya son su baya, ya ci zaɓen, kuma ya nuna cewa ba su isa ba, shi ya ci. Aka ɗaukaka shi a Najeriya, ake ganin Kwankwasa jarumi ne, bai da komai, ya zo ya karɓi Kano. Yau wayannan mutanen da ya ci zaɓen da su, su ya ce Kawu bai isa ba. Ko kowa ya ga abin da yake faruwa, wanda ake ta rigima, ake zagi, ake sa 'yan Kwankwasiyar su ci mutuncin Kawu, ana cewa bai isa ba. Wannan duk mun gani, amma daɗin abun lokacin fa bai yi ba, zai kuma yi. Kamar inda na faɗa, nan da wata 10 za a gane shin sun fita sun samu wata jam'iyyar wadda ba tare muke da su ba. To daga nan ne za ka ɗora aiki wanda za ka zo ka yi adawa. Amma yanzu kawai ka bar kowa ya riƙa yawo ina buga-bugarsa, in ya samu alhamdulillah, in bai samu ba alhamdulillah. Amma dai magana ta ina nan a kanta har yanzu, lokaci bai yi ba, baka san da wanda za ka yi ba. Kuma idan kai sauri ka tafi, za ka iya tafiya ka je gurin, kana zuwa gurin kuma wani jagoran na sama ya sake yawo da kai idawo gurin da ka bari.
Ya ma hayaki kuma.
Ba hayaki, idawo yayo ka idawo da kai kuma gurin da ka bari. Yanzu misali a yan Kwankwasiya da yawa, misali an ɗebe su, Sanata Barau ina ta ƙoƙari ina karɓa, ko jiya ya karɓa, kuma ina ba shi ƙarfin gwiwa ya karɓa.
Ya ci gaba da yi.
Ƙwarai kuwa.
Mun taɓa yi fa a baya. Kuma kuka zo kuka faɗi duk da abin.
Abba ferata. Abba ferata. Idan ba damuwa yanzu, ba dan san damuwa, Kwankwasa ya dawo ya ce shi ma ya karɓi mutane. A cikin ciwo suke, ba abin da ba su faɗa ba, a wanke gara a waye su yi ta faɗa. Barau ci gaba da karɓa kai ma. Idan aka zo aka haɗu, jam'iyyar ta ƙarfi, muka haɗa kanmu, to daga nan ne aka san waye ya shigo, waye ya fita. To daga nan kuma muna da jagoranci na ƙasa baki ɗaya, President Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima, su za su zo su kira shugaban jam'iyya na ƙasa su ce to a tsara mana jihohi, su waye da su waye ya kamata wanda za a tsayar gwamna. To daga nan maganar gwamna ta taso, sai ka fito sai ka baza koli. Wani ma dan takarar gwamnan zai wataƙila bai shigo ma jam'iyyar ba, sai dab da nan da watannin da na faɗa ga ya shigo kuma yana da ƙarfi. Wani takarar ce abin nan ɗan majalisar tarayya zai, wani na sanata. To kaga abin da muke buƙata yanzu haɗin kai. Duk wani wanda yake ɗan jam'iyya ne na APC, to yi haƙuri, a daina cunguzar juna, a daina saurin fushi. Daga an taɓa ka kai fushi, kada kai fushi, yi ƙoƙari ka haɗiye fushin naka, ka yi karatun ta nutsu. In dai zaka ga 'yan Kwankwasiya sun wargaje, yau wancan ya fita, jibi an kori wancan, Kwankwasa ya yi katobara, can ya lalace, nan an nasara a kotu, ka riƙa tsalle kana yaɗawa kana dariya, to kai kuma gidanka ka zo kana faɗa.
Amma haɗuwar kan kana tunanin zai yiwu idan aka yi hadari da kallon hadarin kaji da ake yi tsakanin waɗanda suke da farcen susa a jam'iyyar da kuma waɗanda suke na ƙasa? Ganin kashin dankali ake
Shine ai ka san ita jam'iyya, abinda mutane ba su gane ba, ba za ka yi saurin cewar kai ne kake da komai ba sai bayan ka gama sanin waye izo.
Wanda ya zo kuma ana haɗa shi ne a local government 44. Madobi local government, suwaye da suwaye jagororin jam'iyyar nan tamu? Suna da ƙwarin da za su iya kawo mana ma ƙuri'a? Ai haɗuwa ake kan ɗaki ce, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. To wannan abin yanzu muke buƙata tukuna, mu haɗa kanmu da jagororin gaba ɗaya, tunda sun faɗa sun zauna suna meeting. Duk sanda za a fito da wata watan matsaya, za a zauna a ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Za ka ga Barau Jibrin, za ka ga Abba Bichi, za ka ga ministocin da ake da su, za ka ga da waɗanda suke da mukamai da wasu muhimmai da shugaban jam'iyya. Za a fito da abin da za a zo a tantauna da shi. To kaga in dai waɗannan jagorori za su riƙa zama gaba ɗaya a tantauna matsala, to in Allah iya da muna sa rai ran da aka gama tantancewa, ka san waye naka, waye ya fita, waye ya shigo, to in an zo magana gwamna, in Allah iya da ba za a samu matsala ba, za a yi ta lami lafiya.
Da ake rawa da bazar su misali.
Na'am.
Su kana tunanin za su gamsu da irin waɗannan abubuwan cewar a haɗa kai, alhali kana jin ana yi musu?
Ai bayanin irin wannan bayanin da muke yi shi zai ƙarfafa wa ɗan jam'iyya na ƙasa gwiwa, ya gane cewa fa babu wanda za a zalunta ko a cuta. Sai an haɗa kan ma tukuna za a zo a yi maganar wane ne ma zai yi takara, ya za a tsara takarar, ta ya za a fitar, ya za a tsara. Duk wannan zai biyo daga baya. Ba haka kurin za a ce a'a mun rubuta wane shine ba, tunda muna da jagororin nan gaba ɗaya za su zauna. Kuma a wannan na faɗa makan har da 'yan takarar waɗanda suka yi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, duk suna ciki, gaba ɗaya ake zama fa ake meeting ɗin. To kuma in kai kana ƙasa baka fahimta ba, a zuwa ɗaura maka tallan da za ka yi ta rigima kana gaba, kuma a ƙarshe wani abu a yanke ma hukunci ka faɗi kuma ka riƙa da ka sani, kaga ai ba shi da daɗi.
Wa amma to Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tunda wata alamu sun nuna kamar kun ɗauki darasi ko kun ɗan yi laushi a siyasance la'akari A to ai na ji kalaman cewar sai an zo.
Wa laushi da me? Haba laushi. Ai Musa baya laushi ai.
Wato amma yanzu akwai wani
Musa ai jarumi ne har yanzu, kuma a jarumi na nake.
Akwai wani
Amma dai ni ina yin abu bisa tsari, kuma darasin da muke faɗa ai mu muke gaya mutane a haɗa kai. Kuma a baya ai mun ce a haɗa kan, a baya mun ce rigima cikin gida ba ta da amfani. Kuma duk wanda ya san ni ya san bana rigima cikin gida. Kuma duk wanda ya san ni ya san rigimar da nake da Kwankwaso gaskiya na faɗa. Wayanda suke ganin mu a social media da TikTok, Kwankwaso ina cewar Ganduje ne ya yi laifi, an yi kaza, an yi kaza, yau ga ta tabbata. Duk abin da Kwankwaso yake zargin gwamnatin mu ya ninka wanda ya fi na Ganduje. Idan shi nasa ina ganin cewar ya ce sata muka yi a gwamnatinmu, to shi bayan satan ma turu ne, uban barayin ma baki ɗaya kaf. Sai an gama haɗe su gaba ɗaya kaf, zai saka su a cikin jaka ya zuba.
Akwai wani hujja da ka riƙe?
To ai mai yawa ce.
Kamar menene?
Ga ta da yawa birjik.
Eh, akwai misali?
Ga su da yawa, ana bincike a kai.
Wa menene fi muci mato na darasin da ka faɗa?
Ai abin da ya sa ni ban taɓa ɗaukan darasi ba, saboda darasi na na san shi. Abin da Kwankwaso yake faɗa ko magoya bayansa suna cewa gwamnatin Ganduje ta yi kaza, ta yi kaza, sun zo sun ninka abin da ya fi na Ganduje. Shine burina. Na fi kowa jin daɗi abin da na faɗa ban wa Kwankwaso shari ba. In kana maganar an ɗabi filaye, su ma sun ɗiba, sun kwata, suna kwata, suna ɗiba. Kwacen ma ya fi ƙarfin ma watan na hankali. Su zuwa suke yi kawai, wanda ma ya je ibiya kuɗi a rushe. Sun lalata harkar ƙasa a Kano, ba wanda ya isa ya sayi wani fili.
Saboda sun hana yanke-yanken.
Ba yanke yanke ba, sun fi kowa yanke yanke.
A yanzu suna Har shugabannin ƙananan kuma Ya ja musu kunne.
Ƙwarai kuwa. Na gama. To wannan ja kunne Da Allah Da Allah ka daina wannan zance.
Ya ce duk inda suka je ka banda yanka kwana shop.
Ai mu yan Kano ne mu. In an ɗauko ma wani abin kare ba zai ci ba. Amma daɗinta ita kaza, duk inda aka ce da kai hadari ya taso, to za ga gindin shegiya a waje.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wataƙila baya ga wannan darasin da ka ɗan faɗa a siyasance, akwai yiwuwar kai ma za a sake murgina da kai 2027 neman takarar kujera?
Na'am. Ta me?
Ta ko majalisar tarayya da ka nema ko kuma wata mafi bai ko wannan.
To yanzu ni da nake da hankali kuma ina gaya mutane kana wannan maganar yanzu cewa a haɗa kai. Yanzu kura mu da wugarin malam ne takara. Wani sai ya fito mai ƙarfin da ya fi ƙarfin na ya zama ɗan takarar da kuma ba jam'iyya yake ba.
Wai cancanta wataƙila ko?
Shi ne ai nake gaya maka. Ai sai ka jira tukuna ka gane shin su waye ma suka shigo tukuna Su waye ma za su yi takarar, sannan zai ka ɗauko ta ka ce bari in je in kira wane da wane, ya za mu tsara? Shikenan kurin dan na yi takara zai ce a'a, da ka an zo buga stamp za a yi, kenan na wuce? Ba haka ake ba. Sai an jira tukuna an ga su waye suka shigo, su waye suka fita, kuma su waye suke a cikin jam'iyyar, su waye kuma za su koma wata, su waye kuma za su dawo tamu. To wannan shine. Kuma ina so in sanar da kai, ni Allah ya taimakan na ina da na san abu guda biyu, shi yasa ba na samun matsala.
A siyasa?
A ƙwarai kuwa.
To da me da me ka sani?
Na farko, Bature ya faɗa, "It has no permanent friend, it has no permanent enemy, but permanent interest." In mutum zai shekara miliyan ina nuna duk duniyan nan dan amanar ka ne, to daga inda interest ya raba zai iya barin ka. To idan ka san wannan, sai ka zauna lafiya. To tuni na daɗe da sanin wannan, ba ni da wata matsala. In ka shekara miliyan kana ni a mutuni ne, ba ruwana. Dama na san ran da wata gaba ta zo, to za ka iya cewa ba Musa ba ne, kuma wannan ba laifi ka yi ba. Kowa ina da dama, domin idan ka tafi wata akwai abin da kake hange Allah zai iya baka fiye da wanda kake gani a nan, ko an danne ka, ko an ma ba daidai ba. Kuma gida ne. Kuma ita matsalar ta shine daga inda ka tashi daga nan zuwa nan, musamman gwamnati wadda take da mulki. To yanzu a cikin Kwankwasiyar ma da ake, an ware 'yan gidan Kwankwaso daban, an ware wayanda suke son Abba daban. Wayannan 'yan an takura Abba babu sukuni, an ce tsaya da kafarka, ya ce a batta. Duk da ni na faɗa, tun da ni ba ɗan jam'iyyar su ba ne, na faɗa ba laifi ne ba.
Amma cewa yayi cin fuska ne faɗan haka.
A'a, ai wannan ta 'yan jam'iyyar sa yake gaya, saboda shi suna tsoron Kwankwaso, ni kwan na tsoron sa ne. Tsaya da kafarka Abba, idan gurguwa ce ka girgije ta, ka tsaya gyam, gwamna ne kai. Wa nake tsoro ni?
Amma kaka ka taka doka ai, misali, tunda ya nuna baya so lamba ɗaya.
A'a, shine nake faɗa. To menene in ka faɗa laifi ne?
Tunda ya ce baya so.
Nace da kai ko kota aka je, menene Musa dan ya ce Musa tsaya da kafarka, wani abu ne laifi?
Aka ce idan gwamna ya magana akan abu fa kamar doka ce.
To ai ta siyasa ce. Musa ma yanzu tasa doka ce, tsaya da kafarka Abba. Wannan dai abin da za yi ku rikodin.